Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi samil alim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Haza min yatim ilayka ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da sha'irai da zakirai da 'yan ƙananan almajirai irin mu. Ina mana barka da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka da wannan rana mai tarin albarka. Ina gaida farkon lamba, tsakiyar lamba, ƙarshen lamba. Ta 'yan uwa, kamar yadda kuke ba da gudummawa a kan wannan gida, kuke ba da shawarwari da sauransu da kuma addu'o'inku da muke gani kuke yi mana. To duk muna gani, Allah Ubangiji kuma ya saka muku da mafificin alkhairi, alfarma Annabi da Alkur'ani, alfarmar Sayyidu Sadati. Masha Allah. To 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan in dai kiranye ne akan yanayin kasuwarka. Yadda in dai kana so kasuwarka ta bunƙasa, nan da nan kai ma ka zama wani, ko ma ba wajenka ba ne ba, ko wajen ubangida kake da shi, kana so kai ma ka ga kai ne a kan gaba. To 'yan uwa, wannan in sha Allahu aka yi sirrin nan, za a samu waraka cikin yardar Ubangiji. Yadda ake wannan sirri shine kamar yadda kuka ga mun rubuta wannan takarda. Za ka sa kamar yadda aka sa ismi ismaha ɗin nan. Kuma yana amfani da mallakar ma. To amma yana amfani wajen, ya fi ƙarfi wajen amfani wajen yin abunan shi kiranyen jama'a. In kana so ka yi mallaka ne, za ka sa ismi ismaha ɗin. Idan kuma kiranye kake so ka yi na jama'a akan yanayin kasuwa, sai ka sa annasu. Annasu. Jama'a kenan. Idan ka sa, to wannan in dai ka yi layarta, ana so ka yi laya guda huɗu. Ana so in ma ba a sa a cikin shagon ba, ana so ta gabar ɗin shagon a sa, ta yamman shago a sa, ta kuɗin shago a sa. Kun fahimta? To amma in an yi layar ana so a samu ko kwalba, in ba a samu kwalba ba a samu ƙaho, sai a binne a ƙasa. In sha Allah in aka yi wannan, 'yan uwa za ku sha mamaki. Izinin yin aiki da wannan shine a yi mana sharing.